'Yan Nijar sun karɓi mulkinsu a hannunsu, sun karɓi incinsu a hannunsu, sun karɓi mutuncinsu a hannunsu. Da haka uwa masu albarka, dalilin wannan duniya gaba ɗaya ta maido hankali ga Nijar. 'Yan uwa 'yan Afirka sun maido hankali. Daga cikinsu akwai waɗanda da ba su gane ba, yanzu sun gane cewa 'yan uwansu ne 'yan Nijar da aka yi shekara masu tarin yawa ana taushe musu haƙƙinsu, ana zaluntarsu. Su ne a yau suke neman 'yancinsu, suke neman haƙƙinsu, suke neman indépendance ta gaskiya, suke neman ƙasarsu ta zama ɗiya ba baiwa ba. Wasu kuma har yau suna nan suna ganin kamar abun ba zai yiwu ba. Ya yiwu da Allah, ya yiwu da Allah. Suna ganin kamar, wasu suna ganin kamar da gaske ne muna da gaskiya, amma abun zai yiwu. Wallahi ya yiwu da Allah, ya yiwu da Allah. Da haka nan wasu sun gane, sun dawo wato goyon bayanmu, sun samu tunani mai kyau na cewa lokaci ya yi da Afirka za ta motsa, ba sai Nijar ba, Afirka gabaki ɗaya za ta motsa, ta samu ‘yancinta na gaskiya, ta samu haƙƙinta na gaskiya. Point na biyu, Reda ta ce mu yi kira ga al'umman Nijar baki ɗaya kaf, wato gaba ɗaya Nijar mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zamanto masu haɗin kai, masu ‘yan uwantaka, masu ƙaunar juna, masu guri na cimma ‘yancin ƙasarmu. Mu tashi tsaye domin ganin Allah ya ba mu nasara ga wannan aiki. Sun ce ‘yan ƙasa baki ɗaya su sani wannan aikin ba magana wani parti ba ne. Wannan al'amari namu ba magana wata ƙabila ba ce. Wannan al'amari ne na ceton Nijar. Magana ce ta Nijar. Magana ce ta Nijar. Magana ce ta Nijar. Da haka sun ce gaba ɗaya babu wani ƙabilanci, babu wani ƙabilanci, ba magana wani parti, a magana ce ta Nijar, magana ce ta Nijar. Mu haɗa kai bisa wannan al'amari. Da haka nan kar mu sake a raba kanunmu, kar mu sake a samu saɓani tsakaninmu. Mu zama tsintsiya uwarki maɗaurinki ɗaya, sai da haɗin kai ne za mu yi nasara. Abu na gaba suka ce mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita addu'o'i, mu yawaita ƙiyamun laili, mu yawaita ƙunutu cikin makarantunmu, mu yawaita addu'o'i. Mu musulmi mun sani komai yana hannun Allah. Abu na gaba, mu sani abin lokaci ne yayi, ƙaddara ce daga Allah, lokaci ne yayi, Allah ka ba mu sa'a. Abu na gaba sun ce mu abin nan mu ƙarfafa matasa, matasa waɗanda suka yi tsaye wurin ganin an samu inci, suka yi tsaye wurin neman incin gaskiya a ƙasarsu. To mu ci gaba da yin tsayin daka, mu ci gaba da ƙoƙari, mu ci gaba da haɗa kai, mu ci gaba da kamawa, sai mun ga nasara, sai mun samu independence ta gaskiya. Matasa su ƙara dagewa, mu yi tsaye har sai mun cimma gacinmu. Abu na gaba sun ce kuma, wato 'yan uwa masu albarka, sun ce ana kira ga shugabanni, duk waɗanda Allah ya ba shugabanci, mu mun yarda Allah ya ba su, Allah ya taimake su, Allah musu jagoranci. Don haka su kiyaye addininmu na musulunci, su kiyaye girmama addininmu, su kiyaye dokokin addininmu, sannan kuma su tsaye da justice, ma'ana su tsaye da doka ta gaskiya, a tsaye da shari'a ta gaskiya, a yi adalci. Abu na gaba sun ce shugabanni su yi ƙoƙarin duk yanda za a yi a samu zaman lahiya, a samu tsaro, a samu kwanciyar hankali, su bi duk hanyoyin da za a yi ƙasan nan mu zanna lahiya. Dama ƙasa ce ta zaman lahiya. A ci gaba da addu'a, Allah ba mu nasara.